إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 266 a karatun Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 23 ga watan 8 watan Sha'ban ma shekarar jata 46 bacin 101. Yau 22 ga watan 2 watan Fabrairu shekarar 2025. Wancan sati mun shiga farkon babin da yake magana akan sajadatu shukur, bayani game da sujuda ta gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imar da Allah ya yi wa bawa. Allah ka ba mu ikon gode maka a bisa kowane halin da muke ciki. Mun ɗauki hadisai guda biyu, hadisin Abi Bakrah daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana idza atahu amrun yasurru, cewa dan wani al'amari ya zo jin ma'aikin sallam wanda al'amarin na sallam yana son sa ko yana burge ma'aikin sallam, ko kuma aka masa bushara ta wani abu na alkhairi, kharra sajidan, sai ya faɗi ko ya kifu yana sujuda, yana mai sujuda ga Allah, yana mai gode masa. Sannan mun ɗauki wata ruwaya ta lafazin Imam Ahmad bin Hanbal, sannan mun ɗauki hadisin Abdurrahman bin Auf wanda yake cewa Annabi sallam ya fito wato daga gidansa, sai ya fuskanci wani gini, wato kamar gona, sai ya shiga wannan gona ko wannan gini mai tsawo, fastaqbala alqibla, sai ya kalli alqibla, fa kharra sajidan, sai ya kifu yana mai sujuda, yana mai gode Allah, fa atala sujuda, wato ya tsawaita wannan sujuda da yi sallallahu alaihi wasallam, sai ya daga kansa. Sai yake cewa mala'ika Jibril ya zo ya bashi bushara ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce masa, man salla alaika sallaitu alai, duk mutumin da ya maka salati Allah ce shi ma zai masa salati, wa man sallama alaika sallamtu alai, duk wanda ya maka sallama ni ma zan man sallama. Yace fa sajadtu lillahi shukran, sai nake fu ina wa Allah godiya bisa wannan ni'ima. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da kuma al'umma masu yawa da fifi a bisa wannan bayani. Wannan hadisi tun kan mu fada cikin sa ya nuna mana wato hikima ta bawa wanda yake mai yawan godewa Allah. Ko da numfashi mutum ya shaƙi numfashi, ya ji ya shaƙa ya fitar, ya faɗi ya sujuda. Wanda wani ba shi da iko ya shaƙa ya fitar, sai an sa masa wannan keken bature ɗin, yana fama da numfashinsa. To mutum ya shaƙa cikin kwanciyar hankali ba biyaye ba, kuma ya fitar ya shaƙa, ya ji abu ya tafi tiryan tiryan, to mutum ya gode wa Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ina mutum zai kida ni'imar da Allah ya masa ba zai kidaya ba. To amma sai ka ga mutum wuyansa ya sandare, ya ƙeƙashe, idansa a bushe, zuciyarsa ta zama kamar ƙarfe. Ai an saba, ai rayuwa ce, wannan ma an masa, ni ma an mun, shikenan. To bawan Allah kuma mai tuna Allah, mai tuna baiwar da Allah ya masa, zaha kullum yana tuna Allah, yana kuka a bisa irin abin da Allah ya masa. Akwai abubuwa da za mu karanta a yau, za mu yi ƙoƙari wannan ya zama shin darasi na ƙarshe. To za mu karanta babi da wannan da na gaba insha Allah, sannan mu tsaya. Mun kwana inda malam yake bayani game da ingancin wannan hadisai, ya ce wa zakara, sai ambaci hadith Jabir wanda Imam Shafi'i ya kawo shi a cikin Muktasar Al-Muzani shafi na 17, walam yadhkur lahu isnadan, amma bai ambaci isnadi ba. Wa kaza, ya ce kuma haka sana al-Hakim fil Mustadrak, haka Imam Hakim a cikin Mustadrak mujallal shafin 276, wa sakata anhu huwa wa Dhahabi. Hakim ya shiru wanda ba al'adarsa bace, Imam Zahabi shi ma ya shiru wanda ba al'adarsa bace. Wanda Hakim da cikin tsarinsa a cikin Mustadrak idan ya kawo hadisi zai ce ala sharti shaykhain, wato a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, ko ala shartil Bukhari ko ala sharti Muslim, gida uku. To kuma sai ya shiru. Idan ya shiru, imma hujjojin da yake kafawa a bisa wannan hadisi ya tabbatar da wato dalilin rubuta wannan littafin ya kau ga kwakwalwarsa da tunaninsa, yasa ya shiru, ta yi da niyyar zai dawo daga baya ya gyara, kuma Allah bai bashi iko ba, ko kuma ya me zai faɗa ba. Shi ma Imam Zahabi wani sa'in sai ya shiru a irin wannan. To Hakim ya shiru, shi ma Zahabi ya shiru, ba a cika samu ba, amma ana samu da yawa. To amma idan ya kasance haka, to shi ma Imam Zahabi tayu makuwa ko kuma rashin halartar da bayani game da kwakwalwarsa shi sa yayi wannan.
Yace wastashhada bihi ala hadith Abi Bakra, ya kafa hujja da hadisin da Abi Bakra ya rawaito, shine wanda muka karanta a farko. Sannan wa asnadahu Daraqutni, Daraqutni ya kawo isnadin sa wanda shi Imamu Ash-Shafi'i bai kawo shi ba, wal Baihaqi, da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, mujallal nabi, shafi na 371, daga hadisin Jabir al-Ju'fi an Abi Ja'far Muhammad bin Ali mursalan. Hadisi ko mursali ba hadisi ne ingantacce ba. To amma idan aka samu hadisi mursali da hadisi mai rauni, to sai taqawwani ba'dhum al-ba'd, shashi yana ƙarfafa shashi, hadisi ya samu asali zai zama hasan li ghairihi. To idan ya zo wata hanya kyakkyawa, fa biha wa ni'mat. Wa zada anna isma ar-rajul Zanim, sai ya ƙara bayani cewa sunan wannan mutumin da yake shine ba a san shi ba, yake sunansa Zanim. Wa kaza huwa fi Musannaf Ibn Abi Shayba min hadha al-wajh, haka ya zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da wannan fuska, mujallal nabi, shafi na 482. Hadisi ne munqati. Hadisi munqati, lafazin munqati am. Me munqati? Shine akwai disconnectivity a cikin chain of narration. To zai iya zama a farko, zai zama a tsakiya, zai zama a ƙarshe. To wannan mutlaq kenan, ba ta da ya haddade mana mai jawo wannan dalili ba. Wa fil bab, a wannan babi da ake magana akan sujudu shukur, akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wa sayati ma nake zai zo. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya faɗa fil bab, a wannan babi, hadisin Jabir ibn Abdullah. Sannan akwai hadisin Ibn Umar. Jabir, hadisin Jabir ibn Abdullah hadisi ne mai rauni jiddan wanda za mu kawo shi insha Allah. Akwai hadisin Abdullah dan Umar wanda Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Awsat, ya zo kuma a cikin Majma' az-Zawaid na Imam Al-Haythami, kuma hadisi ne mai rauni saboda akwai Abdulaziz ibn Ubaid Billah mai rauni, shine Ibn Hamza ibn Suhaib ibn Sinan Al-Himsi, mutumin Hims. Lam yarwi anhu ghairu Isma'il ibn Ayyash, ba wanda ya rawaito masa da gare shi sai Isma'il bin Ayyash, wa huwa da'if, haka Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Taqrib. Malam ya ci gaba da cewa da cikin wanda suka rawaito, Imam al-Baihaqi ya faɗa akwai Anas, hadisin Anas da ya rawaito, shi ma hadisin Hasan ne, za mu karanta shi insha Allah, kuma mun karanta irinsa. Wa hadisin Jabir Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir, haka ya zo a cikin Majma' az-Zawaid. Imam al-Haythami yake cewa wa fihi al-Hasan ibn Imara, akwai Hasan ibn Imara, da'afahu Shu'ba, Shu'ba, Imam Shu'ba, Amir al-Mu'minin fil hadith, ya da'afa shi, rawana nashi, wa jama'atun kathira, da jama'u masu ɗimbin yawa. Wa qara Umar bin Ali yake cewa saduqun kathiru al-khata, ya ce saduqun ne mai yawan khata. Hafiz bin Hajar yake faɗa, ya ce huwa al-Bajali maulahum Abu Muhammad al-Kufi, qadi Baghdad, matruk. To idan aka ce malamai da dama sun da'afa mutum, to malamai suna rinjaya me ya jawo raunin. To idan raunin yayi yawa, malamai za su iya barinsa, wato kuskurensa ya fi alkhairi akan alherinsa, bi ma'ana sharrinsa ya fi yawa, kusakuransa sun yawa, sun danne alherinsa. To a nan malamai za su iya barin rawi ya zama matruk, ba za a karɓi hadisinsa ba. Allah kai mana afuwa. Sannan akwai hadisin Abi Juhaifa. Malam ce qala al-Mundhiri, Mundhiri ke cewa wa qad jaa hadith sajadati shukr min hadith al-Bara bin Azib bi isnadin sahih. Yace akwai hadisin da ya magana akan sujud shukur wanda Bara bin Azib shine ya rawaito, Imam al-Bayhaqi ya rawaito shi min jumlati hadithin tawil, a cikin jumloli, wato hadisai da aka tattara su masu tsawo ƙwarai da gaske. Wa qala, yake ce huwa sahihun ala shart al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Bara ibn Azib wato sahihi ne a bisa sharadin Bukhari. Wa min hadith Ka'ab ibn Malik, da hadisin Ka'ab ibn Malik wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, duk hadisai ne masu tsawo, wa gaida zalika, da makamantan haka. Sai malam ya shiga cikin bayani game da kalmomi. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi, qawlu, faɗin sa, sada fatahu, wato sadafa. Malam ya ce bi fathi sa, sad ay mata fatha, sannan waddal al muhmala ko al muhmalataini, wato as-sad waddal al muhmalataini, sad mara ɗigo da dal mara ɗigo. Suna an ce maka sad mai ɗigo, ka san dad kenan. To muhmalataini, marasa ɗigo guda biyu, duk akwai fata akan su, ai sadafa. Yace wal fa, fa din ma akwai fataha akai. Yace was sadafatu min asma'il bina'il murtafi. Yace sadafa abin da ake nufi shine duk wani gini, hamshakin gini mai tsawo shine sadafa. Dakhala sadafatahu, ya shiga ginin sa mai tsawo, imma bene imma kuma katanga ce, gini ne almuhim.
Wa fi nihaya, ya zo a cikin Nihaya fi Gharib al-Hadith, mujallal awwal, shafi na 17. Ma lafzu, ga lafazinsa: kana idza marra bi sadafatin aw fi sadafin ma'il asra'a mashi aw asra'a al-mashi. Ya kasance idan ya wuce ko ya zo wucewa ta ɓangaren wani gini, gini ne mai tsawo kuma ya karkato, asra al-mashi, sai ya gaggawa. Wannan ba rashin imani ba ne, kuma ba rashin tawakkali ba ne, wannan tsananin tawakkali ne. Ba ta da za a yi mutum ya ga mota ta yi cin jama'a sannan ya tsaya ya ce mota Allah zai kauda ita. Kaga gini, hamshakin gini mai tsawo kuma ya karkato, kuma sai ka wuce ta wajensa a hankali, ba gwaninta ba ce. In ya faɗo mutum, wannan shi da Allah, shi da Allah. To mutum ya gaggawa, ya gaggawa ya wuce. Ba laifi in kaga mota ta ko keke ka tafi a guje, ka gudu, duk gemun ka duk shekarun ka, ba wani abu ne, ba wani abu ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Duk tsari ne na mu'minanci da imanci. To mutum kada ya fada cikin halaka. Allah kai mana afu. Qala, ya ce as-sarf bi fathatayn wa dhammatayn, wato zai zama as-sadaf ko as-suduf da fataha guda biyu da kuma dhamma guda biyu. Kullu bina'in azim, duk wani gini babba, murtafi, mai tsawo, tashbihan bi sadafil jabal, kamar an shabbaha shi ne, an kamanta shi ne da irin wato ginin dutse, tsayin dutse da kaurinsa da tsawonsa. Wa huma qabalaka min janibi, shine in ka zo wucewa ga dutse na ka wuce ta gefensa, yana saman ka. To yadda zaka gan shi yayi tsoro, yayi sama, yayi tsororo, yana saman ka kenan, ga faɗi, ga zai iya faɗuwa kanka. To irin wannan ginin, to haka an kamanta shi da dutse saboda girmansa da kuma tsawonsa. Sannan lafazin sadaf usmun li hayawan fil bahr, sunan wato wata dabba ce a cikin ruwa, wato irin dabban nan mai kama da wato mai hannaye da yawa, ana kiranta da suna irin wannan saraf, shi ma a cikin ruwa yake. To ala kulli hal, a nan gini ake nufi na hadisin, gini ake nufi. An sallam ya shiga wannan gini, ya faɗi ya sujuda, ya faɗi wannan hadisin cewa mala'ika Jibril ya bashi bushara da cewa Allah ya ce duk mutumin da ya masa salati, Allah zai masa salati, duk mutumin da ya sallam sallama, Allah zai masa sallama. An sallam ya faɗi ya sujuda saboda gode wa Allah bisa wannan karamci na Ubangiji da kuma rahama da kuma albarka da Allah ya ƙara ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalalatul hadith, hadisin nan me yake nuna mana? Malam ya ce wa hadhihi ahadith, wannan hadisi da muka karanta, tadullu ala mashru'iyyati sujudi shukr, suna nuna mana lallai sujudu shukr wato shari'a ta tabbatar, hadisai sun tabbatar da haka cewa abin yana da asali, an sallam yayi kuma ya inganta. A bisa wannan kauli aka samu sabanin malamai. Wanda suka ɗauki wannan kauli cewa ya halatta mutum ya sujudu shukur, ka ji labari mai daɗi faɗi kai sujuda, zabat ila zalika al-itra, itra ta tafi zuwa ga wannan daga cikin Zaidiya. Ka duba Bahru Zakhar, mujallal shafi na 345 zuwa 46. Imamu Ahmad shi ma ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi daga cikin malaman hadisi. Ka duba Mughni Ibn Qudama, mujallal shafi na 370 zuwa 72. Imamu Shafi'i shi ma ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Ka duba Al-Majmu' lin-Nawawi, mujallal na shafi na 564 zuwa 65. Wannan shine kaulin wa'annan malamai. Wa qala Malik, Imam Malik ya faɗi cewa sabanin wannan ra'ayi, ka duba Sharhul Kharshi, mujallal shafi na 351. Sannan wa marwiyun an Abi Hanifa, arwaito irin wannan batu daga Abi Hanifa an-Nu'man. Ka duba Hashatu Ibn Abidin, mujallal shafi na 521 zuwa 22. Yace innahu yukrahu, cewa wato akwai karhanci game da irin wannan al'amari, idza lam yu'sar anhu sallam, idan ba a samu sallam ya aikata haka ba, ma'a tawaturin ni'am alaihi sallam, ga cewa sallam Allah ya masa ni'imomi, Allah ya ma sallam ni'imomi masu yawa. To amma idan ba a samu ba, to makruhi ne, wato abin ki. Ba a tsaya nan ba, malam zai magana akan wannan batu. Yace wa fi riwayatin an Abi Hanifa, qauli na uku kenan, wata riwaya ta Abi Hanifa wanda shi ma ya zo a cikin Hashat al-Abidin, Ibn al-Abidin, annahu mubahun li'annahu lam yu'sar, cewa mubah, mubahi ne, ba yabo ba fallasa, wato babu lada in kai, kuma in baka yi ba za a ce me yasa baka yi ba. Yace saboda annahu lam yu'sar, ba a samu hadisin ba. To haga Abi Hanifa da Imam Malik ba samu wannan hadisin ba. Zaka ji abin da malam zai yi mamaki. Yace wa inkaru wurudi sujudi shukri annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haga inkarin zuwan hadisan da suka tabbatar da sallam ya sujudu shukr Min mithli hadaini rajulain, a samu irin wannan inkari daga wajen manya-manyan wannan limamai guda biyu, Imam Malik da Abu Hanifa. Yace ma'a wurudihi anhu, kuma ga cewa an samu hadisan sun zo sun tabbatar gare shi, min hadhihi turuq, ta wannan hanyar da muka karanta, allati zakaraha al-musannif, wanda malam ya ambata. Yace wa zakarnaha, inji Imam Shaukani, mu muka ambata. Yace min al-gharaib, abu ne mai ban mamaki. To amma ba abu ne abin mamaki ba, dole ba ne a ce Imam Malik ya tattaro hadisan Annabi sallam gabaki ɗaya. Lokacin da khalifan zamanin sai so ya maida Muwatta ta zama constitution, cewa yayi a kada maida Muwatta ta zama constitution na al'umma gabaki ɗaya. Cewa zai sa malamai su nassakha ta, su copyright ɗinta, a barbaza duk amsar, duk garuruwan musulmi a aika. Yace a'a. Yace sahabban ma'aikin sallam sun barbazu, sun tarwatsu, sun bar Madina, wani suna Iraq, wani suna Sham, wani suna Misra, wani sun tafi Khurasan, kuma kowanne ya tafi da hadisansa. To a ɗora musu wani hadisan da su ba su san shi ba, ko kuma suna da hadisan da suka fi wannan, kaga abu ne wanda yake ba daidai ba. Haka to Imamu Shaukani ya mamaki a ce Imam Malik bai san wannan hadisi ba, haka Imam Abu Hanifa bai san wannan hadisi ba, ko hadisin bai zo wajen su ba. Da mamaki ba mamaki, ko da ilimi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, Allah shine mafi sani, mafi ɗaukaka, kuma mafi sani akan kowa tabaraka wa ta'ala. To duk ilimin ka akwai wanda ya fi ka. In kana ganin wani malami ya tumbatsa wajen ilimi, sai ga ashe ma shi wasa yake, wasa yake. Wani malamin kusa gan shi ya shinye shi, ya dama shi, shi kuma sai ka mamaki kamar babu shi, babu irinsa a duniya. Sai ka yi tuntuɓe da wani, ashe shi kuma yanzu ya fara karatu ma. Haka Allah yake a masa. Yasa lallai kada malamai su dinga tunƙaho da irin baiwar da Allah ya ba su. Allah yana ba da baiwa ta ilimi ya rarraba ga wanda ya ga dama. To mutum kada ya bugi ƙirji ya ce shine mai ba da fatawa a gari, shine malamin gari, shine in ya faɗa ya faɗa kenan. To ina gani wannan akwai fitina. Allah ya ƙara imanin mu, ya kare zuciyar mu, ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai. Malam ce wa ma yu'ayyidu thubutu sujudi shukr qawlu, daga cikin abin da zai tabbatar da cewa lallai hadisai sun tabbatar da sujudu shukr shine faɗin sa sallam fil hadith al mutaqaddim, hadisin da ya gabata, fi sajadati sad, a cikin sujuda ta sad da yayi, ya ce hiya lana shukr, ya ce wannan sujuda muka yi ni dan mu gode wa Allah, wa li Dawud tauba, shi kuma annabi Dawud yayi ne dan ya tuba ga Allah. Annabi Dawud saboda yayi hukunci akan mutane guda biyu, mutane biyu suka zo masa, hal ataka nabal khasmi id tasawwaru al mihrab. Mutane guda biyu suka zo masa da issue akan matsalar dabbobinsu. To da ya je ɗayan yana da guda 91, 99, ya karɓi ɗaya ya ɗaura a kansa, ya ce faqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Hakika wannan da ya nemi ɗayan nan ya haɗa da nasa ya zalunce ka kai da kake guda ɗaya. To da kamata yi ya ji kuma ra'ayin ɗayan. Wato ba a so in za ka yi hukunci ka ji ra'ayi daga wajen kawai compliant. Ko kiga muna da shugaban lauyoyi kusa da mu, Allah ƙara imani, ya ƙara daraja, ya ƙara shekaru masu albarka. Dole sai ka ji magana kowanne gaba ki ɗaya. Kuma wannan issue ɗin ya fi kasancewa ga mutumin da yake da mata biyu, mata huɗu, mata uku, ko yana da 'ya'ya. Sai ga wani sa'in kawai shi a ganin sa wani baya kuskure, ko wani ba zai kuskure ba, ko wani hankalinsa ya cika. To wannan ko ba daidai ba ne. Dole ya ji har wanda baya da hankalin, ko wacce ta gani ba ta da hankalin, ko kuma yaron da ba shi da hankalin mai yawan laifi, a ji daga bakinsa. Ko a makaranta ɗalibai, kaga wani ya fashi da kuka malam, kamar an kashe shi saboda tsabar kuka, ashe shine azzalumin. Da zaka bincika ka ji shine ya cinye musu abinci, ya ƙwace cingam ɗin da alawar, kuma sannan ya zo ya fi kowa kuka. To Allah kai mana afuwa. To da Annabi Dawud alaihi salam ya gane cewa ya kuskure a bisa wannan hukunci, to sai ya faɗi ya sujuda wa anab, ai bi ma'ana raja'a ila Allah wa taba. Shi sa malam yake cewa ya faɗi wannan hadisi wali Dawud tauba wa anab, ya tuba ya koma ga Allah. To a shahid ya ce hiya lana shukur, wato akwai sujudu shukur, mu gode wa Allah saboda annabin Allah ya gane ya yi kuskure ya tuba ga Allah ya sujuda. Mu kuma mu gode wa Allah saboda Allah ya mana ba wannan bayani dan mu gane, dan kada mu fada ciki. To wannan cikin abin da Malam Imam Shaukani ya kawo kenan. Sannan abu na gaba shine hal yushtarat, shi sharadi ne in zaka sujudu shukur sai kai alwala? Daman sujud aka ce ba sala ba. Sharadi ne in aka ce wane an biya maka aikin haji, wane kwangilan nan ta fito, wane abin da kake so ka siya ya tabbatu, wane an samu riba, masha Allah, a damina ta yi albarka. Abubuwa kala kala masu daɗi su zo maka wanda kake kamar ba zai afku ba, kuma ya afku. Har ka fitar da rai Ka cire tsammani, sai ga Allah tabbatar da shi. Ka rasa yadda za ka yi. Kan bawan Allah na sallam yake ba mu labari cewa mutumin da ya tafiya a cikin sahara, ya dabbarsa ta ɓata, ya neme ta, ya neme ta, ya rasa. To dabban nan kuma akwai abincinsa, akwai abin shan ruwansa a cikin sahara. To wanda sai da sahara take ya san guri ne mai haɗari. Ina ganin wani mutum yake ba da bayani irin mutanen da suke bin hanyar Libya nan. Gashi ka biya kuɗin, akwai inda zaka je sai kun dinga sunkuyawa, kuna tafiya sojoji tafiya kuna haka, kada 'yan sanda su gan ku, sannan ku tsallaka ku ɓuya, sannan ku je ku tar da motar ku a can gaba. To sahara ku nan da nan inda direbobin da za su ba su, na mamaki yadda ma ba a tafiya ana barin su, sun musu alƙawari. Har buzayen da suka ɗauko ku su ajiye ku su yi gaba, sannan ku kewaya ku je ka tarar da su suna jiran ku. Sun yi alƙawari. Allah sun yi alƙawari. Da wasu ne shikenan yatihuna fil ard. Sai su ba su ma su ɗimo a cikin sahara nan su mutu. To saboda haka a cikin dabban nan tasa akwai abinci, akwai ruwa. Ya gama neman ta bai same ta ba, sai dawo ya kwanta. Yana bacci, yana farka sai ganta a kansa. Ya ce, ya rabbi, anta abdi wa ana rabbuk. Ya ce, ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Ya ce akhta'a min shiddatil farah. Ya kuskure saboda tsananin farin ciki. Ya ce, ya Allah, kai ne bawa na, ni ne kuma Ubangijinka. Bakin ne ya kuskure wajen faɗi. To ga irin wannan godiyar, godiya ce ta ƙarshe. Mutum ya samu yanayinsa a cikin wani ya faɗi ya sujuda. To shin dole sai ka yi alwala? To shi za ka yi alwala. An ɗauki lokaci mai tsawo. Kuma ana buƙatar sai ka samu tahara, tsarkin jiki da tsarkin guri. Sharaɗi ne. Shine malaka ce walaysa fi ahadithil bab. Yace hadisan nan mun karanta a wannan babi na wannan matsala, laysa fihi ma yadullu ala ishtirati alwudu. Yace ba inda aka ce sai an shar'anta maka alwala, sai kana tsarki. Wa taharatu thiyab, ba inda aka ce sai tufafin kana da tsarki. Dama shi al-muslim, shi musulmi wato tahir ne, la yanjisuhu shay. Shi musulmi mai tsarki ne tunda ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ya samu tsarki, tsarkin zuciyarsa insha Allah da tsarkin jiki. Ba ya samun najasa ta kafirci. To amma najasar da ya samu shine tayi akwai ragowar bawali ko akwai ragowar gaidi. To shi ma duk mai sallah masallaci ba zai bar ragowar bawali da gaidi a jikinsa ba. Abin da za a iya samu a ce janaba a jikinsa alal misali. In mace kuma a ce tana al'ada ko makamantan haka. To lallai ta tufafinsa yalzam musulmin da yake sallah biyar a rana yana nafilfili a ce tufafinsa mai tsafta ne. To taharatul makan, gurin da yake shi akwai tsarki a wajen. Shi ma mafi yawa kashi 80 ko zuwa 90 ma ana ganin musulmin da yake sallah a koda yaushe, inda yake koda yaushe ya kasance akwai tsarki. In ban da ban ɗaki da ya mutum a ce kana ban ɗaki, a ce wani kana ban ɗaki, i an biya maka aikin haji. Dan mai hankali zai bari sai ya fito daga ban ɗaki ya gaya masa. Za a iya samun wani wawan ya ba da wannan labarin kana ban ɗaki. To ka ban ɗaki ba ka sujuda ba. To amma akwai wani ban ɗaki wanda wani ban ɗakin ya fi ɗaki na kyau da tsafta. Za ka gan shi fes fes malam. Wanda wajen yin abubuwan marasa kyau daban yake, wajen wanka daban yake, washam basin ɗin wajen wanke hannu da ɗan kukurar baki daban yake. Nan gurin ba sallar da baka iya ba. Wani aka ban labarin ɗakin ban ɗakin sa, Allah ji kansa ya rasu. Sai awa 4 a ban ɗakin, ba abin da babu. Akwai sallah ɗinsa, akwai buta shayinsa, akwai abin firinjinsa na shan lemu, ga jaridunsa, ga waya. Zai fito ba zai fito ba. Ga ruwa kuma ko da yaushe ga hita. Ala kulli hal. To in dai wajen nan babu najasa, ba najasa. To haga shi yasa Laraba suka bambanta suka ce dauratul miyah. Su kuma wajen yin abin mara kyau mara daɗin suka ce almirhab. Wajen yin abubuwan kenan, bawali da gai. Shi kuma wajen wanka da wasu abubuwa almirhab. Shi yasa wajen wanka kamar idan mutum je miƙati, inda mutum zai wanka wajen miƙati, babu wajen wannan abun, wajen wannan abun daban, wajen wanka kuma na ihrami daban. Haka mutum zai wankan ihrami zai ce bismillah. To kuma yadda suka yi din kuma wajen shi ma wannan abun mara kyau akwai tsaftar da in ka zo ba za ka ga raguwa ba, babu wari babu komai. Ina ji na sha ba da misali da Masjidul Khaif, masallacin da yake na Mina. To ban ɗakin sa ya burge ni, ban ɗakin ya burge ni, ban ɗakin aka sa wata raga-raga a ƙasa na wani ƙarfe aluminium wanda komai ya daga ya tafi, komai ya tafi.
Ga wata fanka mai bushewa, ba abin da zaka ji, ba abin da zaka gani. Kaga wannan mutum zai wankan sa, ya wankan ihramin sa, ya yi bismillah in zai fara, tunda babu najasa a wajen. To amma kada a zo a ce na ci ya halatta ka yi bismillah ban ɗaki. Ni ban ɗakin da na faɗa daban, wannan wajen daban. Allah ka mana afuwa. To malam ya ce a bisa wannan batu cewa ba a sharɗanta idan mutum zai yi sujudu shukur sai yayi alwala ba, sai ya samu tsarkin guri da tsarkin tufafi. A bisa wannan kauli zahaba Imam Yahya wa Abu Talib, dukkaninsu daga cikin wato Zaidiya suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Ka duba Bahr Zakhar, jallin shafi na 346, shi ma sun kawo wannan batu. Wa dhahaba Abu al-Abbas bin Mu'ayyid billah wa Nakhai wa ba'd ashabi Shafi'i, su kuma suka tafi akan cewa ila annahu yushtaratu fi sujud shukr shurutus salat. To suna ganin cewa lallai idan zaka sura ta shukur, ta godiya, to lallai duk abin da aka sharɗanta a cikin sallah to shi ma sai kai. To a ganin su kamar sallah ce. Wanda gaskiya wannan hujja ba ta da inganci, kuma wannan batu ba mai ƙarfi ba ne. Walaysa fi ahadith al-bab aidan ma yadullu ala at-takbiri fi sujud shukr. Yace kuma hadisin bai bayyana cewa sallam da ya zo sujuda ba ya kabbara, ya ce Allahu akbar, ba ji ya faɗa ba. Wa fil bahr, ya zo a cikin al-bahr, wato bahr az-zakhar shi ma, annahu yukabbir, su suna ganin zai kabbara, kaga kamar ra'ayin su Abul Abbas da kin da Mu'ayyid billah. قال الإمام يحيى، إمام يحيى yake faɗa cikin Zaidiya: wala yasjudu lishukri fi salati qawlan wahidan idh laysa min tawabi'iha. Wani kuma yake cewa wala yasjudu lishukr, ba a sujuda ta shukur a fi sala, a cikin sallah. Wannan sujuda din ba ta cikin tawabi, abubuwan da ake take da alaka da sallah, mutum ba zai ba. Qala Abu Talib, Abu Talib yake cewa yastaqbilu al-qibla, shi kun shar'anta in zaka yi shukur sai ka kalli al-qibla. To shi ma wannan babu sharadi cewa sai an kalli alƙibla, amma in ka samu damar kalla ka kalla, babu laifi. Amma in baka samu dama ba, kana jin labari mai daɗi, faɗi ka gode wa Allah. Sai dai in gurin in ka faɗi akwai ciwo, marbles ne mai ƙarfi ko mai tsananin zafi ko duwar watsu ne, irin mutum ya ga kuma zai cutu a wajen, ya danganta ga irin imanin mutum. To sai mutum suka ce abu ana kaddara shi da irin matsayinsa. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da mun karanta. Za mu ɗauki hadisi na ƙarshe a wannan babi wanda akan sa za mu tsaya insha Allah. Hadisi mai lamba 1015 shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce: kharajna ma annabi sallallahu min Makka nuridu al-Madina. Yace mun fito tare da manzon sallam daga Makka, muna so mu tafi Madina. Falamma kunna qariban min Azwara, da muka zo kusa da Azwara. Azwara wato saniya ce. Mai saniya shine tariq baina jabalain, ga dutse, ga dan tudu, ga kuma dutse. To in ka zo kamar ka fito da gari, zaka tafi na gari. To ƙasashen Laraba da ke akwai duwar wasu, to sai ka zo sai ka haura dutse, sai ka gangara. To in ka haura tudun sai ka hango gari yana ƙasa, in ka gangara kuma sai a daina ganin. Wannan ita ce saniya. Akwai ta a Madina, akwai ta a gurare da dama. Akwai irin ɓangaren ƙofar ruwan nan bayan gidan Isa Karabiu, ina jin ƙofar ina ce ne da akwai wannan tudun. In ka hau za ka hango gari a ƙasa, in ka gangara ya fita bayan gari kenan. Yake saniya. To wannan gurin a hanyar Makka yake, daga Madina zuwa Makka, shine Azwara. Salam da ya zo kusa da wannan Azwara, nazala, sai sauka da kan dabbarsa, thumma rafa'a yadayhi, sai daga hannayensa guda biyu, fada Allah, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'atan, lokaci mai tsawo ko kuma awa ɗaya, thumma kharra sajidan, sannan ya faɗi yake fu yana mai sujuda, fa makatha tawilan, ya daɗe a cikin sujudan nan. Thumma qama, sannan ya tashi, fa rafa'a yadayhi, wato nabi kenan, ya sake daga hannayensa, sa'atan, wani lokaci, thumma kharra sajidan, sannan sake faɗuwa ya sujuda. Fa'alahu thalathan, ya aikata wannan abubuwa sau uku: daga hannu da yin sujuda, daga hannu da yin sujuda, daga hannu da yin sujuda, har sau uku. Wa qala, ya ce: inni sa'altu rabbi, haƙiƙa na roƙi ubangijina, wa shafa'atu li ummati, dan na nemi abin ceton al'ummata, fa a'tani thulutha ummati, sai Allah ya bashi kashi ɗaya daga cikin uku daga cikin al'ummarsa. Wato Allah ya bashi ceton kashi ɗaya daga cikin kashi uku na al'ummarsa, saura kashi biyu. Fa kharartu sajidan, dan ji wannan amsa sai na faɗi na sujuda, shukran li rabbi, ina gode ubangijina. Thumma rafa'tu ra'si, sai na ɗaga kaina, fa sa'altu rabbi li ummati, na sake roƙon ubangijina game da al'ummata, fa atani thulutha ummati, sai sake bani kashi ɗaya daga cikin kashi uku. Fa kharartu sajidan, sai na faɗi na sujuda, shukran, da gode Allah, li rabbi. Thumma rafa'tu ra'si, san ɗaga kaina, fa sa'altu rabbi li ummati, ya sake roƙowa al'ummata ga ubangijina, fa.
A'tani ath-thuluth al-akhar, sai ban wannan kashi uku na ƙarshe, wato duk an bashi kenan gaba ki sallallahu alaihi wasallam. Fa kharartu sajidan, sai na faɗi na sujuda rabbi, ga ubangiji na. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 2775. Sai dai hadisi ne mai rauni, Imam Albani ya za'afa shi a cikin Irwa al-Ghalil, mujallal na biyu, shafi na 228. Hadisi ne mai daɗi amma bai inganta. Wa sajada Abubakar hina ja'ahu qatl Musailama. Sayyidina Abubakar ya sujuda lokacin da ya ji labarin cewa an kashe Musailamatul Kazzab. Wani mutum ne da aka yi shi cikin wato Bani Hanifa, mutanen Yaman, mutum ne mai fasaha, mai iya magana. Ya zo da niyyar musulunci, kuma sannan akwai munafunci a cikin zuciyarsa, kusan ma kai kaci bai karɓi musuluncin ba. Ya koma ƙasarsa yana cewa shi annabi ne, sallam ya bashi annabtaka, wal iyazu billah, shine Musailamatul Kazzab. To sai na Abubakar da labar an kai shi, shi ma ya faɗi ya sujuda. Wannan ruwaya rawahu Sa'id bin Mansur ya rawaito wannan ruwaya. Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin wato sunan ɗinsa, a cikin Sunan Kubra, mujallal nabi, shafi na 371, anna Abubakar radiyallahu anhu lamma atahu fathul Yamama sajada. Shi haka ya kawo lokacin da aka bawa sannan Abubakar labarin cewa an buɗe ƙasar Yamama inda Musailama yake shugabanci, sai faɗi ya sujuda. Shi ma bai sanadin da'if, da sanadi mai rauni. To, waqa'i at-tarikhiyya, al-waqa'i at-tarikhiyya, abubuwan da suke aukuwa a cikin tarihi, akwai wanda ake kau da kai game da hukuncin isnadinsu, kamar da ashirin ma'aikatan sallam kuma akwai abubuwan da ake kau da kai game da hukuncin isnadansu. Akwai abin da kuma ba a kau da kai. Duk abin da yake shari'a ce, tabbatar da aƙida, tabbatar da hukunci na addini, wannan dole a zubawa hadisan ido a tabbatar sun inganta ko ba su inganta ba. Amma abin da yake da alaka na sunan wani, ko shekara kaza aka yi kaza, ko ana tababa, ko ana shakka shekara ta 12 aka yi ko ta 13, wanda ya ce kaza ɗin ta 13 bata inganta ba, wannan ba matsala. Ko sunan guri an yi a Kano aka yi ko a Kaduna, hadisan ba su inganta ba, wannan ba matsala a ciki. Saboda sani a Kano aka yi ko a Kaduna bai ƙara ma komai a cikin addini ba. Amma duk abin da ke da alaka da addini, to lalle ka tabbatar hadisin ya inganta. To wannan hadisin da yake magana kan sayyidina Abubakar ya sujuda da aka ce Musailamatul Kazzab bai inganta ba, wannan la yu'akhir, la yuqaddimu, la yu'akhir, ba zai gabatar ba, zai rage ba. To da akwai asalin sujuda ta shukur ta tabbata. Wa sajada Ali hina wajada Sudayya fil khawarij. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ma ya yi sujuda lokacin da aka masa Sudayya, wato wani mutum ne hannunsa gajere, nan ɗinsa kuma akwai kamar nonon mace, wanda mai bayani a kansa, wanda shine ya ce ya Muhammad, innaka lam ta'dil, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa baka yi adalci ba, wanda za mu yi magana kai insha Allah. To sai Ali ya farin ciki da ya gan shi a cikin khawarij. Sallam ya faɗi irin sa da siffofinsa. Kuma sannan Ali mai sa ya farin ciki saboda ba a cikin mutanen sa yake ba. Kaga shi na kan gaskiya kenan. To mutum ya gane yana kan gaskiya, wannan abun a gode wa Allah ne. Rawahu Ahmad fi musnadi, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallal shafi na 107, shi ma bi sanadin da'if, da sanadi wanda yake mai rauni, da jahalati Tariq ibn Ziyad al-Kufi, saboda akwai jahala, ba a san Tariq ibn Ziyad al-Kufi ba, ba a san shi ba. To mun samu hadisai, athar na sahabbai guda uku kenan, na sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, sannan kuma ga hadisin makaranta, shi ma bai inganta ba. Wa sajada Ka'ab ibn Malik, Ka'ab ibn Malik ya sujuda fi annabi sallam lamma bushira bi taubati Allah Tabaraka wa ta'ala alaihi. Ka'ab bin Malik wanda a kissar yaƙin Tabuka, wanda ya samu uzuri ya ƙi tafiya yaƙin, kuma bai munafunci, bai ƙarya ba. To da Allah ya yafe masa, sai faɗi ya sujuda. Wannan ruwaya ta inganta, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya zo a cikin Muslim Imam Ahmad, mujallal uku, shafi na 459 zuwa 60, Imam Al-Bukhari hadisi mai lamba 4418, Imam Muslim hadisi mai lamba 53 da hadisi mai lamba 769 zuwa hadisi ne wanda ya inganta. Imam Shawkani ya ce al-hadith qala al-Munziri, Imam Munziri yake cewa in ka duba cikin Muktasar Sunan, mujallal shafi na 86, fi isnadi Musa ibn Yaqub az-Zuma'i, akwai Musa ibn Yaqub ibn Abdullah ibn Wahab ibn Zam'a az-Zuma'i al-Muttalibi, Abu Muhammad al-Madani, saduqun ne sayyul hifz. To.
To da inda kaji an ce mutum saduqun sayyul hifz, hadisin sa zama cikin raunana. Saduqun ne a addinin sa, an yadda da addinin sa, amma kuma sayyul hifz, yana da hadda mara kyau, to kaga hadisin sa za iya jefar da shi gefe. To amma kuma za a iya amfani da ruwayarsa a cikin mutaba'at da shawahid, babu laifi, hadisansa su ƙarfafa wani, amma shi bai zama umda madogara ba. Malam ya ce fihi maqal. Wa akhraja Abu Dawud an Abi Musa al-Ash'ari qala qala sallam ummati hadhihi ummatun marhuma. Asal ce ummati hadhihi, wannan ita ce al'umma ummatun marhuma, wato al'umma ce wacce Allah mata rahama, Allah ka mana rahama. Laysa alaiha azabun fil akhirah, ba ta da wata azaba wacce za a zo a gani ranar gobe kiyama mai girma. Yace azabuha fid dunya, azabar da Allah zai mata a duniya ita ce mai alfitan, fitintunun duniya da muke gani, wazzalazil, da girgizar ƙasa, gini ya ruguje mutum faɗi a ciki, ko ƙasa ta tsage mutum ya kife ya mutu, wal qatl, da kashe kashe, kan mutum ba bai san bai san sauka ba a kashe shi, ko kidnappers su kama shi, ko masu sa bom su sa masa bom ya tashi da shi ha kawai, ko barayi ko mugaye kawai su kashe mutum, haka mutum ba da laifi. Ko fitina, fitina a addini, fitina a cikin iyali, fitina yaya, fitina makwabta, fitina tsakanin malamai, fitina tsakanin attajirai, fitina tsakanin 'yan siyasa, ko fitina wacce take mutum ya auri mata ta hana yi zuwa sallah asuba. Kaga wannan babban musiba kenan. Da kullum shine a sahun farko, amma yana aure sai mu ga shine raka ta farko ta wuce, ta biyu ta wuce, wata ma ba ma ganin sa. Kaga wannan aure yana fitina gare shi, sai mu ce da ma bai ba. Ko da mutum yana zuwa masallaci da ya kuɗi sai aka daina ganin sa, kaga kuɗi ya zama fitina. Irin wannan fitina din musiba ce, Allah ya kiyashe mu. Mana ce wa fi isnadihi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Utbah ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Mas'udi. Yace a cikin isnadin sa akwai wannan bawan Allah, takallama fihi ghairu wahidin, ya ce ba mutum ɗaya ba sun magana akan sa, akan wane ne shi. Imam Ahmad ya faɗa a cikin Al-Ilal, ruwaya Abdullah ɗansa kenan, mai lamba 575, ya ce wa huwa thiqa, thiqa ne wannan bawan Allah al-Mas'udi, sai dai ikhtalata. Me ikhtalata? Wato hadisan sun cakuɗe da ya tsufa. Tsufa kuma daman da mutum ya tsufa yana wani sai kasa gane masu na 'ya'yansa, wani kai masa haka ya kasa gane biyu ne ko uku, to da tsufa, in ma rashin gani ko kuma ƙwaƙwalwar ba ta aiki sosai. To wannan ba aibi ba ne, na jarabawa ce ta Ubangiji da kafara ga bawan Allah da Allah jarabe shi da irin wannan bacin ya tsufa. Wa man sami'a minhu bil Basra fa sama'uhu sahih. To duk wanda ya ji hadisansa da garin Basra, abin da ya ji ya ji daidai. Amma duk wanda ya ji hadisinsa lokacin da ya je Baghdad, to a Baghdad din Allah ya ɗauki ransa, to hadisansa duk mukhtalafa ce, kamar da Imam Hafiz bin Hajar yake faɗa, yake cewa Al-Kufi Al-Mas'udi, wannan bawan Allah saduqun ikhtalata qabla mauti, ya samu cakuɗe hadisi kafin mutuwarsa. Wa dabituhu, wato definition din da aka bayar ko term din wannan bayani shine anna man sami'a minhu Baghdad fa yu'addu min al-ikhtilat, cewa wanda ya je hadisansa daga ƙasar Baghdad, hakika to hadisan na Baghdad dukkaninsu a cakuɗe suke. Amma wanda ya ji daga Basra da kuma garin da ke ba Baghdad ba, to insha Allah ya tsallake. Allah ka mana afuwa. Wa qala al-Uqayli, Uqayli yake faɗa, taghayyara fi akhir umri fi hadithihi ittirab, ya ce wannan ya samu cakuɗe a cikin ƙarshen rayuwarsa, kuma hadisansa akwai cakuɗe. Wa qala Ibn Hibban al-Busti yake faɗa, ikhtalata hadithu falam yatamayyaz fastahaqqa at-tark, ya ce hadisan sun cakuɗe kuma aka kasa bambance wanne ne ya faɗa kafin cakuɗewar, wanne ne kuma ya faɗa bacin ya cakuɗe, an kasa bambancewa, fastahaqqa at-tark, to ya wajaba ma a jefar da shi gaba ki ɗaya. Amma Imam Ahmad me ya ce? Thiqa ikhtalata, wato thiqa ne ikhtalata. To wani adalcin da ya kamata a yi masa, ba maganar Ibn Hibban ba al-Busti cewa a watsar da shi gaba ki ɗaya, idan akwai abu mai kyau tare da shi, akwai da kuma ba shi da kyau. Malam ce qad istashhada bi Abdurrahman al-Mazkur al-Bukhari. Shi wannan bawan Allah Abdurrahman al-Mas'udi, Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi. Akwai magana mai tsawo a kansa cewa yadda Hafiz bin Hajar ya kafa hujja da shi, ko kuma ce Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi a cikin Sahih al-Bukhari. To mutumin da ake cewa mukhtalif ne, ta kaka Imam al-Bukhari wanda yake ya kasance min ashhari, mafi shuhura waɗanda suke wato zaɓar ruwat na hadisi, sai mazaje wanda in ga shi da kasan Wuduhu ka shams, wato farinsa kamar rana, wanda babu tantama babu shakka a kansa. To ta kaka ya kama hujja da irin wannan Mas'udi din? To kada a manta magana Imam Ahmad ya ce me thiqa ne. Hafiz bin Hajar ya faɗi wannan batu a cikin Tahzibut Tahdhib, mujallal na biyu, shafi na 524, ya ce qultu allama alaihi al-musannif alamata ta'liq. Yace Imam Bukhari ya masa alama ta ta'liq ne, wato hadisin sa mu'allaq. Hadisi mu'allaq kuma hadisi ne mai rauni a wajen Bukhari. A wajen wani Bukhari hadisi mu'allaq yana zama sahihi, yana zama hasan, yana zama mai rauni. To amma duka hadisin da Imam Bukhari ya allaka shi, a wajen sa mai rauni ne, bai kai sharaɗansa ba wanda zai sanya su a cikin usul ɗinsa. To haka Imam Bukhari yake. Saboda haka ta yi saboda wannan illar yasa Imam Bukhari bai sanya shi a cikin usul ɗinsa ba. Ya kawo ruwayarsa a cikin al-Istisqa, hadisi mai lamba 1027, ya kawo ziyada wacce aka rawaito daga Sufyan. Sannan Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Abdullah bin Muhammad qala haddathana Sufyan an Ubaidillah bin Abi Bakra sami'a Abbad ibn Tamim an ammihi, daga baffansa, kharaja sallam ila al-musalla, sallam ya mutu zuwa filin sallar Idi, yastasqi, zai sallah ta istisqa'i, wastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa salla raka'atayn, ya raka'a guda biyu, wa qallaba rida'a, sai ya juya wato ihramin sa ko kuma mayafinsa, ya juya shi bai bai dan nuna tawazu da kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine yadda ake sallar sha da faɗi. Qala Sufyan, Sufyan ibn Uyayna yake faɗa, wa akhbarani al-Mas'udi, sai ka wannan bayanin Allah bawan Allah shine Abdurrahman ibn Abdullah al-Mas'udi, ya ce ya bashi labari an Abi Bakar qala, ya ce ja'ala yamin ala shimal, ya ce ya sanya hannun hagu a cikin dama, hagu dama kuma a cikin hagu. Tunda riga tana iya zama wato mai hannu ko kuma mayafi ne kawai inda mutum zai sa. To hannun nan na hagu sai koma dama, dama kuma ya koma hagu, kaga an juya kenan. To wannan ruwayar Imam Sufyan yake cewa wa akhbarani al-Mas'udi min jumlat al-hadith mawsul indahu, da cikin hadisan da suke mausula ce, wato ba munqati'a ba, hadisan da suke suna da connectivity, babu matsala a ciki, daga Abdullah bin Muhammad an Sufyan, wa hadha zahir wadih min siyaqihi, wace hadisi in ka bayyana zaka hadisin ingantacce ne. Wa zahir in ji Habib ibn Hajar anna al-Bukhari lam yaqsid at-takhrij. Imam Bukhari bai so yayi takhrijin hadisin ba ne, amma kamawa ta yi. Wa innama waqa'a ittifaq, ya ce abin da aka dace sai kawo takhriji wajen bayani akan Mas'udi. Ya san maganar da aka faɗa akan Mas'udi din shine Abdurrahman bin Abdullah bin Utba. To yasa ya kawo kira minti ɗaya. To irin wannan batu ya abku ga Amr bin Ubaidillah al-Mu'tazili, wanda wannan bawan Allah Ibn Bab at-Tamimi maulahum, shi ma Bukhari ya rawaito masa. To amma wane ne shi? Shine Abu Uthman al-Basri, Mu'tazili ne mashhur, kuma yaɗu ila bid'ati, yana kira zuwa ga bid'arsa. Ya aka Bukhari ya kawo masa? Bukhari ya kawo shi ne ba usul ba, ya kawo shi a cikin mu'allaq. To haka wannan ba za a tumi Imam Bukhari ba da ya dora kansa sharaɗan cewa ba zai kawo hadisin ba sai abin da ya inganta, kuma haka ma mazajin sai wanda suka kai daraja mai ƙarfi a wajen malaman hadisi. Haka Imam Bukhari ya rawaito akan ruwayar Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq, shi wanda malamai sun magana akan sa, duk da cewa shi ma wannan gwara shi akan shi wannan At-Tamimi maulahum Abu Usman al-Basri, wanda yake shi mu'tazili ne, yana kira zuwa ga bid'a. Idan mu koma cikin batun mu, mallam yake faɗa faɗin sa min azwara bi fath al-ain, ain akwai fataha akanta, al-muhmala, ain wanda babu ɗigo akai, wa sukunu zai, sannan zai zaira kenan akwai sukuni akanta, wa fath al-waw, waw akwai fata, azwa, wa bil maddi, da madda, shine azwara, shine thaniyatu al-juhfa. Al-juhfa shine miƙatin mutanen Sham ko mutanen Misra, wanda in mutum ya ta wajen zai wato ihrami a wajen. Alaiha tariq min al-Madina, wanda ci jazakumullahu khair, saka da khair, barakallahu fi, wanda hanya ce ta Madina, wa yuqalu fiha azwar, ana kiran wannan guri azwar. Qala fil qamus, sai fada cikin al-qamus, shine qamus al-muhit, shafi na 564, ya ce wannan azwar thaniyatul Juhfa alaiha at-tariq, ita ce hanya daga Makka zuwa Madina. Qawlu, faɗin sa, qutila Musailama, an kashe Musailama, sai shine Musailamatul Kazzab, shine ita ce wato laqabin sa al-Kazzab, makarici, kada wani ma ya ɗauka mai gaskiya ne. Wa qissatuhu ma'rufa, qissarsa an san wane ne shi, wane ne kai shi, shine al-Wahshi Wanda kai Sayyidina Hamza shine kashe wannan bawan Allah. Lokacin da Wahshi ya musulunta, bacin ya kai Sayyidina Hamza sallam, ya karɓi musuluncin sa, ya ce da amma da Allah ya ƙoƙari ya dinga dan bacewa cikin jama'a. Sallam dan adam ne, an kashe masa Hamza. Wane ne Hamza? Shine Asadullah, zakin Ubangiji. Saboda yadda yake wato takobi ne zararre akan kafirai, akan ada. Sai kuma wannan bawan Allah ya zama ta hanyarsa Allah ya ɗauki ran Hamza yaƙin Uhud. Yace da Allah ya dinga dan buya. To mutumin tun da ya ga abin da ya aikata ba daidai ba ne, ce shi kuma insha Allah sai ya kashe wani babban abokin gaban Ubangiji. Tun da ya kashe babban masoyin Allah, to sai ya kashe babban abokin gaban Ubangiji. Da aka zo wannan yaƙin Yamama, garin Yamama din akwai wani castle ne, irin ginin nan na sarauta mai katanga mai ƙarfi. Da kyar sahabbai suka fasa suka shiga wannan gini. Sai mutanen su fake daga kansu su dinga harbi da kibiya. Duk wanda ya matso kilomita 1 ma ina jin sun harbe da kibiya. Kaga ba za a matso ba kenan. Sai a wajen watanni zo suna ciki, suna cin abinci, suna shan ruwa. Kawai in kuka musu lalata, kuka tare hanyar source of na abincin shine. To amma in suka haƙa rami ta ƙarƙashin abin ya fita har bayan gari, suna samun abinci daga babu ku sani ba. Sai su zauna shekara 5 ko abincin ku ya ƙare. To irin wannan da kyar aka yi, har sai da aka samu ɗaya daga cikin bayan Allah cikin sahabbai, wani ya kuwan kura ya hau ta kan katanga, ana cika masa kifiya, ana saransa, ya buɗe sai da rai. To shine wasu suka samu suka fake da wannan, ya halatta mutum ya sai da ransa dan musulmi su samu nasara. Amma wannan ba hujja ba ce mutum ya je ya kashe kansa. Shi a wajen yaƙi ne, yaƙi ake, kuma yaƙi ya kama irin wannan. Za ta iya kamawa ana yaƙi, mutum ya je wani guri sai a cika masa kifiya, to kan ya mutu ɗin ya buɗe ƙofar musulmi su shigo, abin da ya faru kenan. To mutum ya fake cewa zai iya zuwa ya kashe kansa, ya blaster ɗin kansa da bomb dan musulmi su samu nasara, wannan ina gani babu hujja a kansa. Wala taqtulu anfusakum, kada mutum ya kashe kansa. Ya amsar la tatamannu liqa al-adu, dan kuna kan gaskiya, kar ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba. Idan Allah ya wajabta muku yaƙi, ku yi haƙuri, fasbiru. Dan Allah ku bai rubuta muku yaƙi, kar ku ce lallai mu je mu yaƙi. A'a, to da yaƙi fitina ce. Babban jarumai sai gana boli a tsaye. Wallahi ba na fitina ce yaƙi. Allah kiyaye. Amma in Allah ya wajabta muku, to mutum ya haƙuri kuma. Haƙuri a nan ne hanyar shiga aljanna. To saboda haka da aka buɗe garin aka shiga, musulmi suka shiga, Musailama ya gan shi, wato Wahshi wanda kai sayyidina Hamza, ya gan shi, ya bi shi da harba, wato mashi ya saka masa. To kuma ya mutu. Sai labarin ya zo wa sayyidina Abubakar cewa ga abin da ya faru, ya faɗa ya sujuda, amma hadisin bai inganta ba, ruwayar ba ta inganta ba. Qawlu faɗin sa zasudayya, wato ma'abucin wato kamar nono kenan. Huwa rajulun min al-khawarij, sunansa kenan, mutum daga cikin khawarijawa. Mutanen khawarij su wane ne su? Su ne wanda suka halatta jinin sahabbai ko jinin musulmi gaba ki ɗaya. Suna cin ganima su, suna ɗaukan zuriyar su zama wato ganima ta yaƙi. Sannan ba su yarda da hadisai ba, kawai da Qur'ani suka yarda da shi. Suka ce la hukma illa lillah, ba wani hukunci sai na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Suna da tsanani, suna iya kafarta kowa. Sannan suka ce murtakibul kabira finnar mukhalladun finnar, mutumin da ya babban zunubi dan wuta ne, zai dawo a wuta har abada. Mutumin da ya zina, ya sha giya, ya kisa, zai dawo a wuta har abada. To da wannan aqidin nasu wanda suke sun saba sahabbai, to wannan ba ra'ayi ne mai kyau ba, ba kuma manhaji ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka wannan bawan Allah daga cikin wannan khawarij ne, daga cikin mu'assisin, a cikin wanda suka kafa wannan ra'ayi masu tsauri addini. Alladhina qatalahum Ali wa Sayyidina Ali alaihi salam ya kashe su yawman Nahrawan, a lokacin da aka yaƙin Nahrawan. In kana son wannan bayanin cikakke, ka duba Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, mujallal na 7, shafi na 328 zuwa 29. Ka duba Al-Kamil fi Tarikh Ibn Al-Athir, mujallal 3, shafi na 241 zuwa 42. Wa yuqalu lahu Al-Muhaddaj, ana kiransa Al-Muhaddaj. Wa kana fi yadihi mithlu sadayil mar'a, a hannunsa wani abu kamar nonon mace, ana ɗinsa kan gwiwar hannunsa. Ala ra'sihi hulma mithlu hulmati thadi, a ƙarshe kuma akwai kaman kan nono shi ma dai a jikin hannun nasa, haka Allah ya masa. Alaihi shu'airat ko sha'aratun mithlu wato subalatu as-sunnur, akan kan nonon kuma akwai dan gashi kamar irin gashin bakin mage ɗin nan, gashin bakin ko saje na mage ake cewa, ko gashin bakin mage. Ka dai kamar dai ba mutum ba dai. Duk mutumin da yake da wannan siffar ka gan shi ba kwa sake gaisawa. Kuma Allah ya taimaka kuma halinsa mara kyau shine yan tada zaune tsaye, A kashe shugaba, a yi wa shugaba huruji, a masa bore. Musulunci babu bore, babu musulunci babu bore a cikin musulunci. Duk abin da shugaba yake, inda musulmi ne, inda ba kafirci yayi ba, ba za a masa bore ba. Dan zunubi ba wanda baya zunubi, ya kaci na wani ya fi na wani. Kuma baka san matsayinsa a wajen Allah ba, kuma baka san yadda ƙarshen sa yake ba. Sannan kuma idan ka masa bore, fitin da za ta afku bayan nan ita ake tsoro. Tunda in ka ce wani bai iya ba, kawai wani zai ce kai ma baka iya ba, to an ninka ba iya ba kenan, tunda ba wanda iya a wajen kowa. Yace wa qissatuhu mashhura, qissa ta shahara, zakaraha Muslimun fi sahihi. Muslim ya rawaito wannan ruwaya a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 156 da kuma hadisi mai lamba 1066. Haka Abu Dawud ya rawaito da waninsa a cikin sunan ɗin Abu Dawud, hadisi mai lamba 763. Ibn Majah ya rawaito hadisi da wannan ruwayar, hadisi mai lamba 167. Shine wanda ke ya Muhammad innaka lam ta'dil. Yace ya Muhammad baka yi adalci ba. Shukran. Jazakumullahu khair. Allah saka da alkhairi. A sallam ya ce wai hak, wane ne kai? Tar da kai. Yace idan ban yi adalci ba zai yi adalci? Suna mace bannin da ke wuyansa. Bannin da ke wuyansa. A sallam ce a ya ce yakhruju min dhi'i hada, zai fito daga cikin tsatson wannan irin wannan mutum. A wutar wayar su ne mutanen da tahqiruna salatakum inda salatihim, in kuka yi sallah sai sun fi ku yi sallah, wa siyamakum inda siyamihim, in kuka yi azumi sai sun fi ku yi azumi. Addini sosai da gwansu da alamar sujuda ko da yaushe. Addini fuskar su fara kwal saboda yawan alwala, bakin su kullun da aswaki. Yadda aka samu yan Boko Haram ma aka ce sai mutum ya ɗauki certificate ɗinsa na engineering ko medicine ya ƙona shi, ya ɗauko aswaki yana sayarwa. Lokacin 2008 ɗin 7 and 8 da aka yi wannan al'umma. Yadda Annabi sallallahu ya ba da labari, ya za a yi kana certificate ɗin wannan digiri ka sai ka ƙona shi ka ɗauko aswaki kana sayarwa? Irin gaftara gaftaran asuwakan nan masu fasa da shi, ba irin ma na annabi ba, na annabi ba fasa da shi. Sallallahu ce yakhrujuna min ad-din, amma suna fita daga cikin addini kamar ya khruju sahmu min ar-rami, kamar yadda in ka samu lemo ko tufaha ka harba masa kifiya ta shiga ta fita, haka suke fita, suke shiga cikin musulunci suke fita. Yace yaqra'un al-Qur'an, sa kanta al-Qur'ani, la tajawazu hanajirahum, ba wuce makokin su, rerawa a rangada murya mai daɗi, amma a nan take babu baya nan, baya zuciya. To shine zai ga aice da annabi sallam innaka lam ta'dil, wane ne kai? Wane ne kai zaka ce annabi sallam bai adalci ba? Annabi sallam bai adalci ba saboda me? Amjar okay.
Sheikh Jasim da Ainati ne ya zo.
To masha Allah, masha Allah. Ahlan wa sahlan, tafaddal ya shaykh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.